In kana mu'amala da mutane, to ka riƙi ɗabi'o'i guda uku, in ji Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, saƙonka zai isa. Abdullahi bin Zubair yana huɗuba wata rana akan mimbari, yana cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu wannan aya na suratul A'raf, a aya a cikin suratul A'raf, aya na 199, 199, inda Allah yake cewa khudhul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yace kai wa mutane afuwa, kai wa mutane rangwami in kana ɗabi'antuwa ko kana tare da su. Sannan wa amur bil urfi, kai ta ƙoƙari kana umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilin, sannan ka kauda kanka daga jahilai daga ciki. To lalle Allah zai taimake ka kan isar da sakonka. Wannan cikin Adabul Mufrad, hadisi mai namba 244. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba faɗa ta bakin Ibn Abbas, inda yake cewa allimu wa yassiru wa la tu'assiru wa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Ku koyar da mutane shine naku, sannan ku kawo wa mutane sauƙi, wala tu'assiru, kar ku tsananta wa mutane. Wa idza ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku yayi fushi, to falyaskut, yayi shuru, Allah zai kawo masa mafita akan wannan al'amari. Wayannan ɗabi'o'i guda uku, idan muka ɗabi'antu da shi, to lallai za mu samu riba duniya da lahira. Allah ya ɗabi'antar da mu da ɗabi'an manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan na cikin Adabul Mufrad, hadisi mai namba 245.